Kuma an so a rage wannan sallah biyar din, tunda nawa aka ba mu manzo Allah? Sallah 50 aka bashi, aka ce duk kowa yayi sallah 50. Kai yanzu da sallah 50 ake yi, ba akwai matsala ba? Eh, Annabi Musa ya ce a rage, ba za su iya ba, saboda shi ya sayar da ya fama da mutanensa. Ya sake koma aka rage, ya koma 45. Kaga ya sake ko haka aka yi ta ragewa har sai da ya koma biyar. Biyar din ma Annabi Musa ya ce koma a rage, ba za su iya ba. Ashe ko akwai wanda ba za su iya ba. Ko kuwa biyar din ma gashi ana ta fama ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, bata haka, amma za kuma a riƙa ba mu ladan sallah 50 a sallah biyar. Yanzu wannan sallah biyar din da muke, ladan sallah 50 ake ba mu. An rage yawan rakodin, amma an bar yawan ladan saboda falala da kuma daraja da Annabi yake da shi a wajen Ubangiji. Akwai hadisi wanda Imamu Ahmad ya rawaito cikin sahihi na Abdullahi, wanda Abdullahi bin Amru ya rawaito daga manzo Allah, ya ce annahu zakara salata yawman, Annabi ya taba ambatan wata sallah wata rana. Faqala, sai ya ce man hafaza alaiha, duk wanda ya kiyaye sallah, kanat lahu nurun wa burhanan, to sallar za ta zama mishi haske a ranar kiyama, sannan za ta zama masa hujja, sannan wa najatan, za ta zama masa tsira minan nar, daga wuta, yawmar kiyama, ranar kiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda kuma bai kiyaye wannan sallar da aka ce ayi ba, lam takul lahu nuran, sannan wala najatan, ba za ta zama masa haske ba dan bai yi ba, sannan ba za ta zama tsira gare shi ba dan bai yi ba, sannan wala burhana, ba za ta zama masa hujja ba. Wa kana yawmul qiyamati ma Qaruna, in an tashe shi dan kiyama cikin sahun layin su Qaruna za a tashe shi. Wa Fir'auna, in an tashi tashin sa za a tashe shi tare wa Fir'auna. Wa Hamana, za a tashe shi tare da Hamana. Sannan wa Ubay bin Khalaf, za a tashe shi tare da wa? Ubay bin Khalaf. Wa Ubay bin Khalaf? Shugaban munafikai na duk duniya. Gane me yasa aka ce za a tashe shi tare da su Karuna? Saboda ya nuna cewa kafiri ne. To duk mutumin da ya mutu baya sallah, kaga za a tashe shi tare da yan uwansa wa? Kafirai. Shi yasa duk mutumin da aka wayi gari ba a san inda yake sallah ba, to kar a yarda ya mutu a kai shi makabartar musulmai. Ba a san inda yake sallah ba. Masallacin gunku ba ku ganin shi a masallaci, kuma babu in ba wani mutum ƙwaya da zai iya ba da shi da cewa ga inda yake sallah, kuma musulmi ne. Haramun ne in ya mutu a mai sallah, haramun ne in ya mutu a ɗau gawarsa a kai shi makabartar musulmai. Kar ma a yi munafinci, yana mutuwa a miƙa magwarawa shi, ko ba haka ba, a ce ga ɗan uwanku nan, dama bayyana muku ne bai yi ba, dama ɗan uwanku ne. Yanzu ka ce garin ya mace, to ai baya sallah, ba shi kenan ba. Amma a ɗauke shi a kai shi makabartan musulmi a kan me? Ba ka sallah mu maka sallah? Ko kuwa ba ka sallah kana so maka sallah, kuma maka yi ka makabartan musulmi cikin masallata, abin ne ka cikin masallata akan me? Sai ka za mai sallah tukunna. Malamai suka ce duk wanda aka tashe shi tare da Karuna, shine duk wacce dukiyar shi ta sa ya bar Allah, ya bar yin sallah, to idan an tashi tashinsa za a tashi shi tare da Karuna, saboda ai Karuna dalilin dukiyarsa ne yasa ya bar Allah. Da haka duk wanda dukiyar shi ta shagaltar da shi daga bin Allah, to in ya tashi sahun su Karuna zai tashi. Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina wa kullan akhadna bi dhanbi wa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bil ard wa minhum man aghraqna. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin bi kanu anfusahum yazlimuna. Allah ya ce kansu suka zalunta, ba mu ne muka yi musu wulakanci ko muka zalunce su ba muka kai su wuta, a kansu suka zalunta. Da haka duk mutumin da dukiyarsa ko kasuwancinsa ko sana'arsa ko shagonsa ya hana shi tsayawa ya kula da sallah, to ana maka bakar bushara kan cewa in an tashi tashin ka tare da Karuna za a tashe ka. Allah ya kiyaye. Wa Fir'auna, malamai suka ce duk wanda shi kuma ya tashi ganshi sahun su Fir'auna, to mulkin sa ne ya hana shi bin Allah. Duk wanda mulkin shi ya hana shi bin Allah, ya hana shi sallah, ya hana shi tsayawa ya abin da ya dace, ya shagala da mulkin sa, to idan ya tashi tashi a gaban Allah zai tashi ne sahun su Fir'auna. To da shi ma Fir'auna ya mulki ne ya hana shi bin Allah. Mulkin da yake da shi ne yake ganin cewa zai iya take wuyan kowa kuma ya zauna lafiya. To sai ya zama na cewa ga abin da ya same shi, kuma da sannu wa'inda suka balayansa abin da ya same shi shi ma su ma zai same su.
Haka nan wa Hamana, Hamana su kuma suka ce duk wanda tunda waziri ne ko, to shi kuma duk wanda wazirancinsa ya hana shi bin Allah, ya hana shi sallah, saboda kai waziri ne ko saboda kai mai anguwa ne, ka tsaya ka ƙi bin Allah, ka tsaya ka ƙi yin abin da ya dace, to ka tabbatar da in an tashi tashin ka sahun su Hamana za a tashe ka. Ko da anan an ɗauke ka maka sallah an kai ka karɓa gabatar musulmi, a ko can a layinsa kake. Kana Ubay bin Khalaf haka Ubay alama ce da yake nuna wanda yake wasa da sallah baya yin ta, to alama ce da yake nuna nifaka, munafinci yayi tsiro a cikin zuciyarsa. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka kiyaye mu daga fadawa cikin wannan rami na hallaka. Yasa kullum muke kiran matasa, matasa da kowa ke kuka yau game da abin da ya shafi sallah. Matasa akwai matsala akan kula da sallah. Za ka zo ka gana sallah ka bi layi layi, za ga matasan ba a zaune, ba za su tashi su yi sallah ba, kuma babu alkawarin cewa in sun gama abin da suke za su je su yi sallah. Sai lokacin da ta kaɗo mishi sannan zai je yi sallah. A cikin matasa yanzu wanda ake bi sallah adadinta Allah kaɗai ya sani, wanda bai yi ba kuma baya yi. Zama majalisarsa da babu ko sisi, babu la'ada, ba komai, wannan zama majalisar ya ɗauke masa hankali, ba shi ba sallah, ba aikin fari, ba da baki, ba duniyar kuma bawa ba lahira. Kaga ya zama khasirar duniya wal akhirah. Kai baka samu duniya ba kuma gashi lahiran ba ta kubuce, to kaga akwai matsala kenan. Kuma ga bakar talauci, tunda kaga abubuwa sun lalace, ba sai ka koma masallaci ba ka ce da biyu babu gwamnatin da dai duniyar bata samu ba, nemuwa watakila garin neman lahiran kuma Allah sai kawo wa duniya. Wa mutane suna tunanin za su yi ma Allah wayo ne. Tunanin kawai shortcut ɗin da ka bi, kana ganin cewa ba za ka yi sallah akan lokaci ba, za ka kula da sallah ba, aikinka, sana'arka, waye, wai tunaninka cewa wai Allah zai baka kuma sana'a ta kawo maka kwanciyar hankali. Don wannan Allah ya halicce ka? Awwalan me Allah ya halicce ka kai? Wani ma wanki yake, wasu ya gama wanki zai je sallah, bari in gama wannan wankin. Kuma wani ba wallahi mafi girman sallah la'asar ake yin ta. Kun aje alkawari da Allah cewa za a gama wankin lafiya? Kun aje alkawari ba? Kun aje alkawari da Allah ba? Kun aje alkawari da Allah za a gama aikin? Madadin ka zo ka yi sallah, ka kula da abin da aka halicce ka dan shi, matasa ba za ka taba ganin su a wannan layin ba.